Usman Haja Makera, me ke tafe da kai zuwa wannan zaure na Arewa a Yau?
To, alhamdulillahi, mu dai a madadinmu na 'yan jam'iyyar APC kuma 'yan gwagwarmaya na farko a cikin jam'iyyar APC, wanda muka yi iya ƙwazonmu kuma muka yi gwagwarmaya har jam'iyyar APC ta kafu, muka kafa gwamnatin tarayya kuma muka zo muka kafa gwamnatin jiha. Wajibi ne mu zo mu ɗan yi maganganu akan wasu 'yan matsaloli da suke damun mu a jam'iyyar APC, musamman ma a wannan lokaci da muke tunkarar zaɓen shekara ta 2027. Malam Hussaini Babangida, wannan
Ka ce kun yi gwagwarmaya, kun kafa jam'iyyar APC a mataki na ƙasa, sannan kuma kun kafa ta a mataki na jiha. Shin ka zo ka yi yabo ne irin ayyukan alkhairai da kuka yi wa al'umma da kuma irin walwala da gwamnatin ta samar muku da irin ababen more rayuwa, kun ci kun goge baki, yanzu kun fito ku gaya wa mutane cewa kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ko kaka?
To, Malam Hussaini Babangida, dole dai mu yaba gwamnatin mai girma gwamnan jihar Gombe, Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya, ta ɓangarori da dama. To amma mu a matsayin mu na 'yan gwagwarmaya na farko a jam'iyyar APC, akwai kuma 'yan ƙorafe-ƙorafe. Yabo kan ya zama dole, don mai girma gwamna Alhaji Muhammad Inuwa Yahaya ya yi ayyuka a local government 11, ward 114, hatta 'yan adawa ba sa inkari wannan. To amma idan ka zo a sauka more rayuwa, alhamdulillah.
ayyukan more
To amma idan ka zo wajen mata da matasa da mu 'yan gwagwarmaya jam'iyyar APC, gaskiya akwai koke-koke wanda wasu ba sa iya zuwa su yi wannan koke-koken, domin ba da su aka kafa jam'iyyar ba. Kuma ita jam'iyyar APC abu ɗaya ne ma yanzu yake damun ta.
Kana nufin 'yan tayi daɗi?
A ai akwai 'yan tayi daɗi, akwai wanda suka shigo jam'iyyar APC daga baya, suka zo yanzu suna wasu maganganu wanda mutane ma ba daɗin maganganun suke ji ba, domin kowa ya san yadda aka kafa jam'iyyar APC, ya fi san manufofin da ya sa aka kafa jam'iyyar APC. An kafa jam'iyyar APC ne domin su taimaki al'umma, domin su taimaki mata da matasa da talakawa na Najeriya. Amma yanzu abubuwan sun canja. Tabbas ana aiki, amma mu 'yan gwagwarmaya, fi sabilillahi, muna cikin wani hali, musamman ma mata da matasa a jam'iyyar APC.
Ba dai a ce kun yi yaƙi an baku da kuturun bawa ba?
A to, yaƙin ma dai wannan maganganun naka ma an kai su haka ma sun ma hakan suke. Domin ko gaskiya fi sabilillahi yanzu mu 'yan gwagwarmaya jam'iyyar APC muna shan wahala. Akwai wasu wanda suka shigo, musamman dai ba wai sai ma wai na kira ma suna ba, muna kiran wani wai SA mai torchlight wanda ke zuwa su yi ayyukan mai girma
gwamna ba. Haska wa gwamna gaba yake.
To, Ban gane na haska wa gwamna gaba ba.
ai yana aikin.
Na ga maka shi da dare shigo cikin jam'iyyar APC, bai san ma ayyukan da aka yi na jam'iyyar APC ba, bai san ya aka aka jam'iyyar APC ba. To dole sai ya yi haske haske, sai ya haska torchlight ɗinsa ma, sannan ya ga ayyukan mai girma gwamna.
A to mu kuma kai wanka jiya da wanda ya wanka ya duba suna su.
A ban gane, a wannan duk maganganu ne kawai. In ana so a danne ku 'yan siyasa sai a ga muku irin wannan maganganu. Amma maganar gaskiya ita ce ya kamata a ɗauko 'yan gwagwarmaya na farko. Hussaini Babangida, akwai wanda suka yi yaƙi, musamman ma zan maka wani ɗan lissafi ɗan kaɗan. Misali yanzu ka ɗauko a koma gona, Garba a koma gona, ai da shi aka yi wannan yaƙin. Idan ka ɗauko ɗan auta, duk da ya bar jam'iyyar APC, shi ma da shi aka yi wannan yaƙin. Akwai ɗan masani, akwai ire-irensu da mu kuma 'yan gwagwarmaya da muka taso daga baya, kuma Allah ya sa ma muka zo muka sanu a wannan fanni na kafafen yaɗa labarai. Yanzu Allah ma ya kawo mu kuma muna magana ana sauraron mu. To ya kamata a ce gaskiya a ɗauko waɗanda za su iya magana a jam'iyyar APC. Amma yan jam'iyyar APC sai ga abu kamar ya zama kame kame wanda muka yi yaƙi a kafa jam'iyyar APC.
Usman Haja Makera, ba kaɗai ka ne ba, kuma da kuke cikin jam'iyyar kuka ce kun yi ruwa kun yi tsaki, yanzu ka ce tsumagiya kuke sha. Haka kuma kake tunanin a ɗauko wasu daga waje za a ɗauko su?
A to ai ba haka ba ne. Ka san ita siyasa daman tana da abubuwa kala kala. Siyasa akwai wanda suke da ɗaurin gindi, akwai wanda suke da kuma da hanya wanda ake musu, amma akwai kawai ka fito a ce kai ka fito ka zama zakara, daman wannan kuma daman dagewa ce. To mu kuma mun riga mun dage, mun yi gwagwarmaya a jam'iyyar APC. To wannan ƙorafe-ƙorafen kuma dole kai ma ka bar mu yi shi, dole kuma ita gwamnatin jihar Gombe ta yi haƙuri da irin ƙorafe-ƙorafen da muke, domin gaskiya fi sabilillahi yanzu ba abin da ke damun gwamnatin jihar Gombe musamman akan mata da matasa da mu 'yan gwagwarmaya. Shi da nake gaya maka lissafin wanda suka yi yaƙin nan, ai yanzu akwai kwanan nan zaka ji dan masani ya zo yana ta wasu maganganu wanda shi ya riga ya dan manta baya, ko jifa wuce kansa ne, irin su baban kaya. Wannan su mun tabbatar cewa tare muka gwagwarmaya da su tun asali, tun daga grassroots. To amma su sun dan samu wata 'yar dama wanda kuma sun riga sun manta da harkar mata da matasa da mu 'yan gwagwarmaya na jam'iyyar APC. Mu kuma ko wannan dama ka bamu, dole sai mun yi magana akan mata da matasa da 'yan gwagwarmaya. Hakika mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya, nasara daga Allah, ya yi ƙoƙari a fannoni da dama, kamar ayyuka da nake gaya maka. Ai ba sai na A'a, dama ita siyasa ba Ai akwai human development, akwai wanda za a taimaki al'umma.
maka ya yi ƙoƙari ba shikenan. yi ƙoƙari ba shikenan ba.
To ina gaya maka gaskiya fi sabilillahi, gwamnatin Alhaji Muhammadu Ai misali, to ni din ma ai na cancanci a taimaka min, domin ni ma da ni ake A ba wai kaina nake wa, a'a, ina wa dai al'umma.
Kai ne ba taimaka ba? Yanzu dai kanka kake wa?
Misali yanzu na ce maka mata da matasa, to ni ne matan, ni ne matasan, ko kuma ni kaɗai ne dan gwagwarmaya? Ai akwai yan gwagwarmaya.
Usman Haja, ka ce baban kaya ya shaida.
Misali.
Ka kira wani.
To misali yanzu a gwamnati Saurara, yanzu a cikin gwamnati na kira maka mutum biyu ko uku a cikin wajen mutum 1000, to ina sauran suke?
duka ba sa cikin matasan da
Ina gaya maka cewa mu muna so ne a A to ruwa haɗiye mu, dan ruwa ya riga ya kai mana hauya ba Usaini Babangida.
Ruwa ya haɗe su kenan.
Yasa yanzu dole mu zo mu korafi, domin mu kullum daman mu ai nasarar jam'iyyar APC muke buƙata. Muna son shekara ta 2027 jam'iyyar APC ta yi nasara. Kuma wannan magana da nake maka, dole hakan ne zai faru. Dole ne sai mun zo mun ga mai girma gwamna gaskiya, sai mun ga jam'iyyar APC gaskiya, a zo a kalli mata da matasa da mu 'yan gwagwarmayar jam'iyyar APC. Yanzu zan maka, akwai wani abu ma da kake so ka batar da ni wanda ya faru kwanan nan. Akwai wani wai marubuci ko daga ina ne ya zo ya rubutu, duk hankalin kowa ya tashi. To inda a ce misali ana taimakon mata da matasa, ina wani hankali ma zai tashi? Mutum ma da ba zai fara yin ba.
Ya rubuta shi?
A eh, to wannan kam sai ka jira jami'in gwamnati wanda aka bashi mukami, idan ya zo sai ka tambaye shi, shi zai ga maka abin da aka A ba wai amai in lashe
Kar fa kai amai kala. Kai kana ikirarin kun yi aiki, gashi kana ikirarin marubuci ya yi rubutu yana cewa
To rubutun ina ce maka ai sai ka tambaye, misali ai a Facebook ya je ya rubutun nan, amma da ya shiga kafar yaɗa labarai kamar da muke zuwa mu mai magana a cikin kafafen labarai, kuma za mu je mu mayar mai. Sai ka nemi wanda suke bin shafukan sada zumunta, suke bin abubuwa, sai ka neme su baka wannan ansar. Amma mu yanzu abin da nake gaya maka dai, asalin abin da ke damun mu a jam'iyyar APC shi nake gaya maka. Yan gyara kaɗan, human development kawai shine ake buƙata a jihar Gombe. Kawai da an yi wannan, ina gaya maka duk APC ta riga ta dawo da karsashinta, ta dawo da tagomashinta da yardar Allah. Ana yin wannan abun komai ya riga ya kare. Kuma yanzu ka ji na zo ina maka magana wani ɗan adawa ne, ai ba labarin wani ɗan adawa. Yanzu muna ga maka mu yanzu abunmu na cikin gida ne, kuma dole a yi support mai kyau, a san wanda za su iya zuwa su kare gwamnati, akwai wanda za su iya zuwa su magana akan gwamnati, ba kawai mutum ya zo na maka hauma hauma ba. A'a, wasu tsofaffin kansuloli su zo daga jam'iyyar PDP su zo suna ta maka ihu, suna cewa mai girma gwamna, wanda da su suke ta sukan mai girma gwamna.
To gwamnati kan ba ta al'umma ba ne su?
To al'umma A su 'yan jihar Gombe.
Ba 'yan jihar Gombe ba ne? Sun gani sun ce an yi, sun yaba.
Yawwa, amma ai kafin nan ai da su muka yaka shekara ta 2019 ba irin abin A ba to da suka baya To wasu irin baya a ce kai abanan Usaini Babangida, ya kamata ka saurare ni.
Ana tafiya da kenan ba. Sun baya ai. Ba kun zama ɗaya ba.
Akwai fa maganganu fa na Musa a baki, Fir'auna a zuci. Su fa yanzu yan tayi daɗi ne fa, da an riga an gama wannan abun za su yi tsalle su riga su koma wata jam'iyyar ko su goma gindin wani. Shi yasa muke gaya mai girma gwamna Alhaji Muhammadu Inuwa Yahaya gaskiyan abubuwan da suke faruwa, ya kamata ya tsaya ya kula da wanda suka yi gwagwarmaya shekara ta 2015, suka zo ƙara gwagwarmaya shekara ta 2019. Ya tsaya, ya kamata a tsaya a kula da su, ya kamata a zo a taimake su, a taimaki 'yan jam'iyya, a taimaki mata da matasa. Mu shine iya burinmu, sai Babangida.
Haja Makera, an ce ganga in tafiya daɗi zaƙi fashewa take. Gashi ana ga jam'iyyar ta kuwa suna ganin tana tangal tangal, kamar cewa a wannan shekara ta 2027 ma ba za ku iya kai ku ba. Gashi yanzu kuma kana batun cewa har yanzu a yayan jam'iyyar PDP ko waɗanda suka yi sharo mu a can yanzu ku da kuna sharo mu. Anya ba dai sun zo su muku shure?
To ni Usaini Babangida, kana dan ban dariya, ka ce wa jam'iyyar APC tana tangal tangal. To sai ga mana yanzu wacce jam'iyya ce? Su kansu yan PDP ko fita suke fa suna nema wai su coalition ne ko menene, ana nema a yi wata sabuwar jam'iyya. Kuma yanzu wacce jam'iyya ce?
Ba sabuwar jam'iyyar kuka yi mata APC sannan har kuka
To misali da muka yi sabuwar jam'iyya haka muka yi ne? Mu fa haɗuwa muka yi ƙarfi da ƙarfe, kuma muka haɗu da 'yan gwagwarmaya da aka zo aka To ina ƙarfin yake?
su ƙarfi da kara suka haɗa su ba ƙarfi da ƙarfi suke haɗawa.
Ina ƙarfin? Su waye a cikin jam'iyyar ADC ne da suke sai ma su haɗa ta? Su waye za su shige ta? Na gaya maka mu fa jam'iyyar APC, na gaya maka mu fa ƙarfi da ƙarfe muka haɗa. Kuma lokacin an yi tafiya guri ɗaya, muka yaƙi wa'annan mutanen, muka ci su da yaƙi. To amma yanzu kaga ai da muka ci su yaƙi A to ban gane yaƙi na gaskiya wannan magana kai ma.
Kuma yaƙi tana ƙoƙari ta ciku. Ka shigo
A magana ce to ai magana gaskiya ce. Muna ga maka ai wannan, na ga maka dan gyara kaɗan ne za a yi da an taimaki mata da matasa da mu yan gwagwarma. Ina ga maka jam'iyyar APC an riga an gama, domin aiki an riga an yi shi a ƙasa.
To yanzu ina makomar jam'iyyar ku in ba ta miki mata da matasa?
Kuma ba wanda ke inkari. To wacce makon jam'iyyar shi kenan wannan kuma sai mu jira shekara ta 2027 mu gani.
Eh, me zai faru?
A to abin da zai faru kan ai wannan mu san gobe sai Allah.
Haka da
Amma dai hasashe na guda ɗaya ne, wajibi ne a taimaki mata da matasa da 'yan gwagwarmaya in dai har ana so jam'iyyar APC ta yi nasara a shekara ta 2027.
Usman Haja Makera kenan, dan gwagwarmayan APC a jihar Gombe, wanda ya ce yanzu kan fa 'yan gwagwarmaya da matasa a jihar Gombe sun shiga ruwa iya wuya, suna roƙo ko da takobi ne mai girma gwamna ya aika ko ya tura musu za su tafi. To gwamnatin APC, ga dai 'yan gwagwarmaya sakonninsu.